لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 19 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, maimakon al'inayatu bil Qur'an, at-takhalluqu bil Qur'an. Ɗabi'antuwa da siffatuwa da kamantuwa da littafin Allah Alƙur'ani. To, godiya ta tabbata ga Allah dai mahaliccin talukai kafin komai. Anzala ala abdihi alkitab, ya saukar da littafi wa bawansa domin bawan nan yunzira bihi, ya gargaɗi mutane, ya ja hankalinsu da wannan Alƙur'ani, wa dhikra lil mu'minin. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. A'ala manzilat alquran, ya ɗaga martaban Alqur'ani da masu karatun Qur'ani kenan. Baina kutubihi almunazzala wa ja'alahu nuran yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Ya sanya Qur'anin nan wani haske ne don ya shiryatar da wanda ya ga dama da wannan ainihin Alƙur'ani a bayinsa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Amarahu rabbuhu bi qira'ati alquran. Mahaliccinsa ya umurce shi da karanta Alƙur'ani ala mukfi. Za a ce tutur ko sannu-sannu, saboda karatu irin karatu guda biyu ne. Akwai karatun neman ladan karatu, akwai kuma karatun ganewa. Karatun neman fahimta shi kuma daban daga karatun kuma neman lada. Za ka iya raba wannan karatu ga abin da kake nema da shi, wancan kuma ga abin da kake so ka cimma. To an umarce shi da wannan karatu na tadabburi, kamar yadda Allah ta'ala, me da aka ce mai, oh, armara hurayyuhu rabbuhu ne, da gani ma an san haka, rabbuhu ij'aluhu ba'an rabbuhu bi qira'ati Qur'an. Duk na karanta na fita, amma ban ba wurin ba har yanzu na karanta. Ina zuwa daidai wurin na ɗauke kaina. Rabbuhu ala muksi kama auha Allah wa min al-layli fatahajjat bihi ya rasulullah. Ya daga dare, a duk kowane dare, wato fatahajjat ko watahajjat, fatahajjat min al-layli. Ka miƙe ka yi abin da kake iyawa daga dare. Dare ma ka ɗebi wani abu ka yi tahajjudi. Wai wani hanyar na ba tahajjudi ce ikon Allah. Aljunu mutum. Nafila tallaka wannan daɗi ne gare ka ban da sauran mutane, sai dai mai so in an ce nafila mai neman lada zai yi. Amma kada ka je kana sukan yan tahajjudi, lokaci ya kusa. Tun da dama da daddare da Ramadana ne kawai ake yi, ka rufa kanka asiri. In kana yi ka shiga cikin su kai, in ba ka yi ka zauna ka nemi Allah ainihin ya baka abin da zai baka daga kwance. Fatahajjat nafila asa an yab'athaka rabbuka, tabbas Ubangijinka tabaraka wa ta'ala zai tashe ka maqaman mahmuda. To ko duk mai mukami dole ya aiki. Ba kamar mu yanzu in aka ba mutum mukami to shi an yafe masa aiki. Sai yi zauna. Ya kai ya dawo, ya kai ya dawo. Ya ma iya kwantawa ma ya bace, duk aiki yake shi.
Ba haka ne ba dai a wurin Allah. Ba haka ba ne ba a tsarin musulunci. Kai shugaba dole ka fi kowa aiki. Ƙaranci za a ce dole a zo a kan idonka, kuma a fashe a kan idonka. Nan za ka, amma ba ka shigo su ka wuce, can ma su ka wuce, to haka duk abin da aka baka watsi su su. Babu nan babu can. Dole a zo a gabanka, a tashi a gabanka, kuma duk abin da za a kulla a kulla da kai. Duk wanda ya je kulla wani abu ba da kai ba, ka bi ka kwance. Ba alheri yake neman ka da shi ba, hissan wa ma'anan. Kana tafiya ka ga wani ya zo ya kulla wani abu, ka kwance shi. Shi kuma wannan mai kullawan sai ka san yadda za ka yi da shi. Labudda wanda ka da shi ya kulla wani abu ba tare da kai ba, to dole ne ainihin abin nan ka ɗauki mataki a kansa, ba sa sautawa. Saboda haka annabi an ɗora masa aiki babba, za a ba shi babban muƙami, don haka nan ga ayyuka ci gaba dai. Faƙama bihi, ai kuwa fa nan annabi ya tsaya da alƙur'anin nan hatta tafattarat qadama, sai da kafarsa ta fara kumburi, tana ma kumburi. Ka kalli kafarka, so ai santa waye yake in yana yake kumburi a cikin ciwukan nan, ka ce kaza ne, ku ce ba kaza ba ne, ba kaza ne. To maimakon in faɗi ka min gyara, faɗa. Ciwon zuciya. In ka ga ka ƙafafun mutum sun yi kitika kitika, ciwon zuciya ne. Amma ba sallah ba. Kada fa ku dinga kallon kafan mutum. Eh, a dinga cewa ne yana ciwon zuciya, ka je gaban ka ya faɗi. Ba dole ba ne ba sai kwana ya ƙare ake mutuwa. Ana ciwon a warke. Amma ba sallah ba. Sallah mu shaf shaf. Ta farilla ma minti 20 ya isa. Eh, ya yi kaɗan. Ba sallah. Subhanallah. To ka san ko an tafi, to yaushe kafa za ta kumbura? Tarawihi ba. 15 a kai kuma da daidai ke ka je ƙara. Da sallah da tarawihi da duka 15 an gama. Ikon Allah, kuma suna sa ran za ba su lada. To irin sallan waye wannan? Tun da dai ga annabi an faɗi, kaga ba sauran wani da za mu waiwaya. Tun daga annabi ya yi sallah saboda tsayawa kafarsa ta kumbura. To wannan duk ma inda aka samu wannan sallah sai ya samu ta daga shaitan. Kafin mun faɗi, wani ya taɓa faɗi, ka dubi as-sunan wal mubtadi'at. Yace aktharu a'immatal masajidi la dina lahu wala aqala lahu, yusalluna salata tarawih tushbihu bi salati al-majani, لأن الصلاة تكون ربع ساعة. Ko da yadda ya faɗi. Kowa ya ji wannan larabci. Amma dai daɗa yawancin limaman masallatai ce ba su da addini. Ya faɗi maganan ba zan tuna hijirar da yi mutu ba, tun da ba littafin na hannu ba, amma littafin na nan. Mafi yawan limamai ba su da addini. Ba su da addini. Ba su da mutunci, kai ko kunya ba su da ita. Saboda suna sallar tarawihi ta yi kama da sallar mahaukata. Tushbihu bi salatil majani. Kwata rubu'i an gama sallar. Kamar an yi ruwa an ɗauke. To wannan na ga wanda ya faɗi haka. Littafi kuwa yana nan, ba ni na faɗi ba da kace kawai ya faɗi ba shi ya faɗi ba. Ka duba sunan wal mubtadi'at.
Ka rubuta. Sau da kanan to haka. Tun daga annabi mai wanda aka shugaban halitta an yafe masa zunubansa fa da suka gabata da akwai da waɗanda za su zo daga kaddarawa za su faru, duk an yafe masa. Ga irin sallar da yake. Ba muna son mu buɗe wurin ne ba, da haka ce akwai ran da matarsa ta zauna yana sallah tana bayan shi tana kuka. Ya gama yake, menene ya faru? Ta ce wani amma gafara. Abun da ya gabata na zunubanka da wanda zai zo in ma akwai kake irin wannan sallah, kalli kafarka tana fashewa. Sai ce wani, ya ce wance ina so in zama bawan da ake yabawa. To kai ko da baka san inda mutum, mu da ba mu san inda sunan mu yake ba. Liƙa kanmu kawai muka yi, muna fata kuma Allah zai karɓa. Amma dai in mun kallo can abun sai dai a sun koyi. Ka ce Allah ya sauƙaƙe. To saboda haka nan shi ga irin yadda ke tafattarat qadama. Duk da na je littafin da ya karanta wannan ya faɗi wannan irin su Minhajul Muslim, irin su wane aka kawo siffofin sa na ce ina wannan sallah. In na zo wurin sai dai in yi sauro. Mun karanta wannan mu ce. Wastanna bi sunnatihi ashabuhu. Kuma sahabbansa sun bi sunnansa. To sai wa ya rage? Alheri ya ƙare ga wayannan. Wattabi'una wa khiyarul umma salafan wa khalafa. Wala tazalu inayatuhum bil qur'ani, kulawa da alqur'ani bai gushe ba kuma ba zai gushe ba hatta yanqadi al-layl wan nahar. Tahqiqan liwa'dillahi bi hifzi kitabihi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Dan uwan musulmai gaba ɗayan mu. Ban ji ba. Ban ji ba. Kulawa da Qur'ani ba zai gushe ba, ba za a daina ba. A ce gaba ɗaya an rasa. Almabiya annabi an rasa su, ba su ƙare ba. Ana sai tashin kiyama, sai dai a ce duk da tashin kiyama, saboda alkiyama ba za ta tsaya ba akan masu Allah Allah. Saboda kana ina nan har yanzu in ka je ka ga wata sallah, wasu suna sallah za ka zo, eh lalle sallah suke yi. Har gobe ba a rasa su, sai dai a ce sun yi kaɗan. Suna da yawa a wani wurin, a wani wurin ‘yan kaɗan, a wani wurin kaza, amma haka yake. Ba za a rasa su ba, saboda Allah ya yi alƙawari. Nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Al'ummar musulmai dukanmu, dattawa da yara, mazaje da mata, ayyuhal hafizuna, mahaddata musamman, likitabillahi khususan, dole ku fito ku fi nuna girman Qur'ani mu koya daga gare ku. Kun wahala Allah ya ba ku, Allah muku kyauta daga sura 110, mutum yana kallon ko'ina. In ya za a zuciyarsa ya haka yana kallon ko'ina, ya ma kasa kunne ya yi kake tambayo wacce kake so. Ayin duk da za ka ɗauko kana ɗauko kafin ka ɗaga haka zai ɗora maka. Sai dai ba karanta daidai ba. To Allah ya muku baiwa. Bai halatta ku ga akwai wani abu an ba wani wani abu da yake abin da ya ba ku. Duk abin da za a ba wa ɗan adam an ba ku nunki. Ku daina kallon masu kuɗi, ku daina kallon muƙami, ku daina kallon mulki. Allah ya ba ku mulki, ya ba ku gado, gadon Ali Dawud. Saboda haka na mahaddata ku karrama kanku, daina wulaƙanta kanku, amma ku yi wa Allah ɗa'a ne, ba wai canzawa za ku yi ba, ku ci bashi, ku yi roƙo, ku yi kaya ba. Ayyuhal hafizuna likitabillahi khususan istashiru azima ainihin ni'matillahi alaikum. Ku farga da babban ni'iman da Allah ya yi muku. Ka duba fa gefen kana bai haddace, gefen kana bai haddace.
Kai kaɗai a tsakiya Allah ya baka haddace. Sannan ka tozarta kanka. Ba an ce ne kai mulki irin na girman kai ba, a'a, Allah ya maka baiwa, kada wannan baiwa a waye gari ka ɓatawa Allah ya sauke. Don za a yi maka azabar da ba a taɓa yi wa wani ba kuma. Tunda kai babba ne, Allah ya yi maka kyauta. Wa iyyakum an yakuna a'ala ma inda nasi arkhasa ma ladaykum. Kada ya zama abun da yafi girma a wurin ɗan adam gaba ɗaya ko ku ɗauke shi ba baki komai ba. Wannan Qur'ani mu ɗauke shi daraja gaba ɗaya mu musulmai, amma ala ra'sina huffaz. Wa min wasayil a'imma, daga cikin wasiyoyin shugabanni, asuqu lakum qawla Fudayl yarhamuhullah. Yace yambagi li hamilil Qur'an. Ina mantawa, ina gafala, sai dai amma ai ba gafala ba, haka hamilatul Qur'an. Ke mahaddaciya ce, shi mahaddaci ne. Ku duba abin da iyayenku suke cire kuɗi komai yawansu. Duk abin da aka ce a sayo saboda aka kun yi haddar Qur'anin nan. Ganin tsadar abin duk talauci za ka iske makarantar Alƙur'ani ta bambanta. To ko Allah ya ba ku irin wannan baiwa, ku yi wasa da ita. Ku dinga tara kanku da watsatsun da ba su yi hadda ba, ba su yi wannan ba. Akwai abubuwan da za ku yi, za a faɗi shi nan gaba. Yambagi li hamil Qur'an Allah ya kuna lahu haja. Ya kamata mahaddacin Qur'ani ya zama bai da buƙata ila ahadi min al-khalq. Ji kamar yadda jikan Umar din aka gan shi a Ka'aba yana zaune ko wajen indararo ne ko wajen menene yana ta rusa kuka. Halifa ya gan shi ya zagayo ya zagayo ya zauna kusa da shi. Ya ce masa me? Ya ce na ga kana kuka, me bukatarka? Ya ce habawa ne. Ina gaban ɗakin Allah zan gaya ma bukatata? Ina gaban Allah. Inda kana da buƙata abin da biyan buƙata na same ka gida. Ya ce gaskiya ne. Ya wuce. Bayan an gama ya same shi a wani wuri a zaune. Ɗalibai sun kewaye shi ana ta tambayansa. Ka san mutane da karanci. Aka ga halifa aka ce a'a kuma tsaya. Halifa ya gan shi. Halifa ya ce ɗazu na zo na same ka. Na ce na ga kana kuka, na ce menene matsala? Ka ce kana gaban ɗakin Allah, akwai kunya. Mutum na ɗakin Allah ya roƙi wani Allah. Kai da kunya kamar yanzu mutum miƙe ce bayana na ciwo, an ce za a yi min aiki 300,000, jama'a ku taimake ni a gaban Allah. Sai wannan bai kamata mu baka. Ka ci mutuncin mai gidanmu, ka ci mutuncin mahalicinmu ko mu taimake ka. Duk bai wanda ya kamar kai ba gani ba kana kai ƙorafinsa. Ko cikin ‘yan uwanka wani ce babanmu mai ruwa ne, ka ji daɗi. Ai sai kun tara wa wannan mutum kun masa fata-fata tukuna. Baban namu ne mai ruwa. To saboda haka nan ce a yanzu na kana gaban Allah ka ce kaza. To yanzu fa menene? Yace ba, ya ce wacce buƙata? Yace ta lahira ko ta duniya? Yace a ta duniya. Yace to mai duniyar ma ban taɓa roƙon sa na duniya. Lahira nake roƙon shi. Ballanta na kai yanzu roƙe ka duniyar da baka da ita. Halifa kake kawai. To saboda haka nan mai Qur'ani bai kamata ka roƙi wani ba. Mutuncin ka za ka kalla ba rigar da ka sa ba. Riga ba ita ce mutunci ba. Yau zubar da mutunci ka ce mutum. Ba ni. Ina roƙo wannan shine zubar da mutunci. Amma baka taɓa roƙon kowa ba, duk rigar da ka sa dole a girmama ka. Dole a baka darajar ka. Ba iya kace ka ce a wajen harkan ka ma harkan ina da shi. Saboda haka nan yan bage an takuna hawa'ijul khalqi ilayhi. Abin da ya kamata bukatun mutane su zo gare shi shine yake da abun badawa ba irinsa. Ba a sayar da shi a kasuwa.
Ba a kwatan shi a tara. Wa hamilul Qur'an, mahaddacin Alqur'ani, hamilu rayatul Islam. Shine ke ɗauke da tutar musulunci. Yana da kyau ko dai wata rana ka je ka duba mayaka, wai wa yake riƙon tuta ne? Wannan na bar maka da shi. In sojoji na tafiya ko 'yan sanda na tafiya, ka lura wa yake riƙe da tuta. Shin kowa da kowa ne ke riƙe da tuta? Daga nan ka tambaye shi, wai waye ne yake iya riƙe tutar na ce, ko shin kowa da kowa ne yake riƙonta ko ba kowa da kowa ne ba? Wannan ka zo ka bar labari. To amma mahaddacin Qur'ani, kai mahaddacin Qur'ani ya kamata ka nemo ka san menene matsayin ma wanda ke riƙe da tuta ne. Mecece tutar, me ake riƙonta, menene manufanta? Kana malamin addini ba ka san, ya kamata ka san duniya, ka san lahira. Wannan an bar ka tunda ko gaya ma akai ba gane za ka yi ba, bari mu baka ka je ka tambayo da kanka. Yambagi an takuna hawa'ijul khalqi ilayhi. Hamilul Qur'an hamilu rayatil Islam. La yanbaghi lahu an yalquwa ma'a man yalqu. Shikenan. Bai kamata ga mahaddacin Qur'ani ya shagala, ya yi lagau, ya yi magana marar manufa wanda muke canta fudulu tare da masu faɗin fudulu. Mahaddacin Qur'ani bai kamata ba a gan shi na hira majalisa. Ana ba da labarin siyasa, wa zai ci, waye ba zai ci ba, wa zai iya, waye ba zai iya ba, ina ruwanka da su, kana fama da Alƙur'ani. Bai kamata mutum ya shagala ba tare da shagalallu, shine lagaw. Wala yashu, bai kamata ya shagala ba, ya rafkana tare da waɗanda suke rafkana. Wala yalhuwa, ba zai yi lahau ba, ya shagala ma'a man yalhu. Wannan magana an ɗauko ta a inda aka ɗauko ta. Wa wasiyatul Ajurri hiya al-ukhra, ga wata ita ce kuma haɗe take da wannan ɗin. Za ta ƙimata ya mahaddata Alƙur'ani, ya musulmai amma, mahaddata Qur'ani khassa, kuna ɗauke da addinin musulunci ku. To mahaddata su kuma daban. Wannan za ta ƙimata fa aqilu, da dai ku taimaka ku riƙe ta. A'a, ba ku riƙe ba, ku gane ta. Akala, ku gane maganan da za a faɗi ba faɗi ba. Idan kuka gane, su ku nemi wuri ku ɗaure ta. Na ɗaɗɗaura dai wasu a cikin littafi. Amma ko da baka da littafi, to ka nemi ko dai littafin ko ka nemi igiyar ka ka ɗaure ta yanzu. Kun san ɗaure ilimi. Rubutawa ne. To saboda haka nan ga ta nan ainihin wa amalu biha. Mu yi aiki da ita, ba mahaddata ne kaɗai ba. Mu yi aiki da ita. Yaqulu, yana cewa yarhamuhullah, fa awwalu ma yanbaghi lil muslimi ammatan kenan. Abunda ya kamata ga musulmi gaba ɗaya nan, kowa da kowanmu, maza da mata. Walil hafizil Qur'an khassa, mai hadda Qur'ani kuma musamman, an yasta'mila taqwallahi fi sirri wal ananiyati. Ya ji tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Da zuna wata ba Allah suke ce me yi bambancin takawa da imani, ce haba ke kuwa. Haba ke kuwa. Ya san bambancin takawa, amma ko ya san bambancin takawa, ya lizimci takawan. Wannan dole ne mutum ya siffatu da takawa. To mutum ya siffatu da ya yi aikin da zai sa masa tsoron Allah a ɓoye da bayyane. Bista imalil wara'i, hanyar yin tsantseni baya baya da abun duniya. Fi mat'amihi, a abincinsa ya kamata mutum ya ci abinci irin na mutane. Da Ramadana za ta zo, Badalan a samu ragowar cin abinci daɗawa ake. Tunda Ramadana ke koyar da tattali. Ana cin abinci sau uku sai koma sau biyu. Za a yi buɗe baki in za a yi sau. Kaga ana son rayuwarka ta zama haka. To da a ce karatun ganewa ake, da wa'azin ganewa ake, to zai ka ce to bari in gani kuwa nawa zan kashe a Ramadana. Ya kamata abin da za ka kashe a Ramadana in an kasa uku ya koma biyu. Kana cefanen 15,000, kai yayi yawa. Ka ce Ramadana, to amma a haɗa komai da komai za ka ci 15,000 da kai da iyalanka. To yanzu tun da Ramadan ta zo nawa zai koma? Abu ba kwa tare da ni? Ga wata. Eh, a wata. Ai ban na ga yayi yawa ba. Ya a haɗa da dankali dankali. Mene to in ba haka ba yaushe za ka samu lokaci? Kana ci ne fa kafa Ibnu Adama luqaimatun yaqimna biha sulbu. In ka zauna kai abinci yaushe za ka bauta Allah? Yaushe za ka yi raka'o'in da ake so ka yi? In ka ci sama da haka. To sai ka dawo. Dan ku daina mata ajibi ku gane karatu. Ya dace abincinka ya koma 10,000. Ya dace. Mu ko yanzu kila in ba mai da hankali ba Ramadana ne kowa yake. Ko? A daina buwa abin a ɗauka abin ne kowa yake. Banda ai za ka ware ce in sadaka kai ai baka ci ba, bai tafi a banza ba. Amma wannan 10,000 shi zai tafi, to wanda za ka yi na sadaka sai ka ware na sadaka. Da kaza ake ci, to saboda sadaka na ƙara kaza. Na ƙara kaza saboda sadaka. Wannan ba hakki na ne ba, na riga na damƙa wa hakkin wasu. In na dafa shi zan ɗibe shi. Da magariba zan sadaukar da kaza, da buɗe baƙin asubahi zan sadaukar da kaza. Abincin da za a yi akwai ƙarin na baƙi, na bayin Allah, in Allah ya taimake ni zan samu mai ci. Don ba bala'i ka dafa abinci baka samu mai ci ba. Wannan kuma kaga wata musiba ce. To amma yanzu ma akwai ni'ima, yau sai za ka dafa abinci baka samu mai ci ba. Lokacin sadaka yayi, dama sadakan yayi, wanda in an ci za a ji daɗi. Ramadana ba da waccan ina gwadawa na dinga ganin abinci a kwata. Idan lokaci ya yi da safe yara na sharan masallaci, masu tsaftace masallaci, in ka zo ka haɗa kulolin za ka iya samun abin da za ka ci, da ci za ka yi. Amma ba da babu. Babu. Har aka kama wani yaro, hayya, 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 ya yi sata, ya yi sata, na zo na ce me ya sata? Ko sake shi da bulalata. Na tsuman giyata, ce to me ya ka ɗauka aka ce abinci ici sata, na ce kash. Ka dan gidan waye ce, ni dan gidan malama wance ne. Ya ce ba ku yi masa adalci ba, yunwa ce. Kada ka sake kaji. Don ka tafi. Inda babu wata kai shi satar. Abunda inda ko mu akwai lokacin da abincin ake da shi ake zubarwa. Amma yanzu babu. To ka kuwa lokacin neman aljanna ai yayi. Ta nuna kuma ga masu ci. Tunda akwai lokacin da ka nemi aljanna ta cin dai ba za ka samu ba. To tunda kai ma da kaka haka suke me garau garau ne ko garau garau ko garau garau la adari. Samuhu ma shi to da'uni. To kaga da safe in an zo wajen buɗe baki ka yi niyya za ka ba da sadakan kaza. Kila ma Allah ta yanke ce don Allah wani ka je ka zo ka ɗauka zan ajiye ma abinci musamman kullum ka zo ka ɗauka. Ko kuma zan dinga kawo maka don bai kamata ba ka zo wurina za ka kaskanta zan kawo maka. Abin da nake buƙata ka ci wannan abinci. Sauran barmin su sirri. Za mu yi sirri da kai kakkace ni na kawo ma. Amma in mahalicinmu ya gani ba komai. Ba yadda za mu yi, shi yana ganin mu.
To dama ta samu ka ɗauki ɗaya bisa ukun abincin ka je ka ciyar da shi. To kaga za a iya samun ƙari in ma ka ƙara kila daidai da yadda kaga za ka yi, daidai da abin da kake da shi. Amma abin da za ku ci a gidanku ya kamata a yi ƙasa. Allah sa ban yi karatun na rusa shi ba, an gane abin da ake nufi. Tunda na ga an yi shiru ana ji na, to amma na duba ba bacci kuke ba kuma. To tun da ba bacci kuke ba kuna ji. Da bacci yake ba na ji. To ko ya kamata a ci an yi haka. Kada ka raina kanka ka ce a'a masu kuɗi ga ce kaga duk inda ka zo da abinci akwai irinka, akwai ƴan uwanka barkatai. Za su ci abincin kan ka kawo. Saboda haka nan haka bisa imalil wara'i tsantseni fi mat'ami haka masharabihi. Da ka zo wani cin abincin ka ga irin abin da aka haɗa wurin cin abinci ai ba zai ciwu ba. Ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Watan da ake so a rage cin abinci. A na ga yawan mu ne. To da ɗan dama dama. A'a wannan zo da nashi ƙarshen ta in an ci nan za a zubar. Ɗaya kalma. Ni ma na tsaya. Daga mat'am masharab sai malbas. Kaga kan sa ba a san Alaramma da kullum zai sa ɗinki a wata ba. Kowanne rana ɗinkin daban. In Alaramma kayan haka da wa za a yi koyi? Kana nufin mu ma duk mu zama kaman ka? In mun tashi ɗinki sai mun yi set 30. A kullum da kayan da zaka sa, a kullum da zaka rasa. Kai kuma haddacin Qur'ani na Allah ne? Ko kuma haddacin Qur'ani na an saye ka ne? Shaiɗan ya riga ya saye ka, shaiɗanun jama'a sun riga sun saye ka. Hattin ƙaho kake da yin haka, kai bi su fikiruka. Basiran bi zamani, yana kallon zamaninsa. Duk ta inda mutum zai yi kulle-kullen abin da zai kullo yana kallon shi. Tunda kaga rashin ci da yawa shi kan sa mutum yi fasaha. Duk inda wani mai kulle-kulle ya kullo kana kallon shi. Ko tafsiri kake za ka ga idan tafsiri ya zo a kowane shekara za ga akwai gwarzon shekara. Za a fito da wani barin faɗi na baya. Akwai shekarar da ta zo sai aka fito da ga wani ya auri mata 80. Ya ce kuma shi ya ba wanda ya sai hana shi. Wannan malami ɗauka yiwu, wancan ya ɗauka yiwu. An hana ku isar da saƙo. Saƙon da za ku karantar da mutane na Ramadana ana sauraron Ƙur'ani an ɗauke ku daga kai. Shi kenan sai a yi ta wannan yayi. To, bana ma ba a fidda ajanda ba, in ma an fidda ita dai ba ta fito fili ba, kana nan za ka ji an fidda ita. To yanzu kuma duk mai tafsiri ita zai zai, duk mai tafsiri ita ce zai ɗauko, duk mai tafsiri ita zai rage. Ƙur'ani fa ka ɗauka duniya al'umma annabi kake karantarwa. Ai ba ruwanka da saƙo. Su ta shafa ina ruwanka da su. To dole yi zama ainihin basiran bi zamani wa fasadi ahlihi da lalacewan iyalansa. Bai bari a ce matarsa ga abin da ‘ya'yansa ga fa huwa yuhaddiruhum ala dinihi. Da duk abin da zaka yi baka za ka kula da iyalanka ba ya ba su. Suka ce duniya ka ce lahira. Su ja ka ja. In ta ɗauro za a tsinka sai a tsinka. In dai tsakanin Ubangiji ne mutum zai raba ka da Allah ya tsinka ke tuwa yanke. Sauka lafiya ma haɗuwa can ina jin tsoron can inda zan je. Ba zan daka ta kai ba, ban daka ta ke. Kin ja na ja. Kaffa ki bari za a tsinka. Ce a tsinka ce to a tsinka. In dai akan wannan ne a tsinka. Muqbilan ala sha'anihi harkan gabansa ta ishe shi maimakon a zauna a ci naman wannan, a ci naman wannan, a ci naman malamai, a ci naman masu mulki, a ci naman waɗanda za a ci naman su. Mahammuman bi islahi ma fasada min amrihi. Ya damu Ya samu ya gyara abin da ya lalace na lamarinsa. Ya ma san kenan ya ɓata, yana neman gyara abin da ya lalace. Hafizan lisanihi, yana mai tsare harshensa. Mumayyizan li kalamihi. Wannan ita ce siffar da ta wajaba musulmi ya siffatu da ita, khassa mahaddata alqur'ani, saboda da su ake koyi, su ne wanda suka ɗauke da tuta raya fa. Hammuhu fi darsil qur'ani iqa al-fahmi, burinsa a karatun qur'ani fahimta. Lima alzamahu Allah, ga abunda Allah ya dora masa, min ittiba'i ma amara wal intihai amma naha. Burinsa kenan, a lizimtan abunda aka umarni, yankewa da abunda Allah ya hana. Wannan shine burinsa. Ba a ina yi ka to qira'atu, ya iya qira'a, ya iya duk abin da ya iya. Dan a duba mu'amala ka ne, don kana da qira'atu, siffar ka ba ta irin masu haddan Qur'ani ba, an yi ba yi ba. Ya zama wata tasha. Saboda haka laisa himmatuhu mata akhtimu sura. A minti nawa, a nawa zan kulle sura, musamman yana karatun tadabburi. Bal himmatuhu mata astagani billahi an ghairihi. Wannan ba sai an basa, ya kamata an batta tun daga can. Yanzu mu kusa mu mun dogara da mutane. Wancan ya dogara da babansa. Wancan ya dogara da sarkinsu. Wancan ya dogara da alhajinsu. Wancan ya dogara da ɗan siyasansu. Ana jiran watan azumi ya zo, ina shinkafa za ta zo, ina menene za ta zo. Me kai ka cin shinkafansu? Ai ko shinkafansu sai ka samu wuri ka jingina ta. Yaushe za ka ga wani wanda ya kamata ka bace zo ɗauki shinkafa. Amma fa ga daga inda ta fito. Ban sani ba ko ba ka cin irinta. Ni dai kan ban cin irinta. Ga ta nan. Ta ci da ka tafi sata zo ga wata. An kawo an aji. Saboda haka nan yaushe ne zan wadatu billahi an gairi? Ba ku gane ba. Mun gane, mun ki ganewa ne. Ka tabbatar da kai ɗin nan baka wani mutum ba shi ke bai riƙe maka riga ba, balle abinci, balle manja, balle suga. Ka wadatu da Allah. Abinda Allah ya baka, ka rarrage, ka rarrage, ka yi shi daidai rayuwarka. Ba nan muna labarin tururuwa ba? Annabi Sulaimanu ya samu tururuwa ya ce, wai a shekara nawa kike ci? An ce a dabbobi ba mai tattalin ta. Ta ce tana cin alkama ƙwara uku. Shi kenan ya ɗauke ta sai ya sa ta kwalba ya rufe ta, ya sa mata ƙwara uku. Shekara da ta sake karewa, a ƙarshen rana ta kewayo da ya zo ya buɗe, sai ita da ta ci ɗaya da rabi. Saura nawa? Ɗaya da rabi. Sai ce, kika ce min uku kike ci a shekara. Ta ce, gaskiya na gaya maka, uku nake ci a shekara, amma na ga na shiga wani hali tun da ka kulle ni. Ba mamaki ka shagala da al'ummanka, ka manta da ni. Shi isa na rage sanwa. Na ci ɗaya da rabi, ko ka manta zan samu ƙarin shekara guda. Dabba tafi mutum tunani. Kaga ka zo ka ajiye, inda ka ajiye mata wannan guda uku, a haba. Ai ƙarshen ta ba za su kai shekaran ba. Tun da ga su a zube, sai dai kullum ka ballo, kullum ka ballo, kullum ka ballo. A haka wata rana sai an samu tere. Tattalin arziki ai sunna ne, ko kuma ka'ida ce ma, ba ma maganar sunna ba. An umarce mu da tattali, muna da tattalin arziki irin na musulunci. To ga tururuwa ma abin da take. Ta ajiye wancan reserve.
Ta san annabin Allah ne ya kulle ta, amma ja'isi ne ya manta. Saboda ya iya wa hidiman al'umma ta ɗauro ko yaƙi ya kaure ko menene ya kaure ya manta da ita. Da haka nan ya ta cire ki. Menene a wancan maganar nake so ta zo mai a zuci. Mata akono nan dai mata astagani billahi an ghairihi haza wahid. Duk kullum kana karatun Qur'ani, yaushe zaka wadatu da ba sai ya iyayenka sun maka ba? Saboda mu samu tarihin tarbiyya, hatta dabbobi muka dinga bi. Wani bawan Allah ce a duniya dabba ɗaya ce wajen tattali ta kuma a himma, himma ita ba tattali ne ba. Shine ake ce gizo gizo ko uwarsa ba ta yi masa gori ba. Ko uwarsa ba ta nan ne ma wuri kwana ce a ma ba. Sai dai na wani abu. Ran da aka ƙyanƙyashe shi, in ya zai fita daga inda ake yi koma gefe, sai ɗan gidan shi inda ake kwana. Dan ko kaga shekarar ka 30 baka da wurin kwana. Ko a gidanku kun kusa kai 10. Kai ai ko shekara 15 ka kai, ya kamata ce ka yi wurin kwana. In dan an kore ka a gida, sai dai ka ba da haƙuri, ka ce a'a baba, ka yi haƙuri, in na mutu zan mutu, Allah zai min azaba. Ka yi haƙuri, isa ka yana roƙon ka yi haƙuri, amma ba wai don kana da wurin kwana ba. Wurin kwana ne dama ba na kwana gida, gida na nake kwana. Gizo gizo gizo. In ana maganar himma, shi ne dabban da ake cewa a bangin da ake cewa ɗansa ba maman shi ma ba ta masa gori ba. Ran da aka ƙyanƙyashe shi daga ƙwayyar fitar, ina buɗe ido in kallo zai koma gefe ɗan gidan shi. Ya sarƙa ya sarƙa shi ciki ya kwana. Fa subhanallah. Ya aka yi mu ‘yan adam ga ƙwaƙwalwa ga wane ne, sai bara, in bara ta ƙi sai sata. Sata har mutum ya samu yana tunani ya make wani ya kwashe kayan. Saboda zai biya bukatansa. Ai ko an faɗi ba ne. Dabba ta biga. Mu je muna da wannan. Mata akulu minal muttaqina. Mahaddata. Dole ka zauna ka yaushe zan zama cikin masu takawa. Kaga nan ana bin ka bashi me takawa. Ko za ka nemi me takawa. A yanzu ina nema in siffatu da takawa. Ya mahaddata. Kai ku ce ba mu kaɗai ba, har da ku. Ce gaskiya ne. To amma da ku muke koyi. Ko ne mu hakan ku mun ga Qur'ani. Abin da kuke yi shi muke yi. Na uku cikin tunaninsa, mata akunu minal muhsinina. Ba ƙarshen ayoyin minal muhsinina, wa'annan su ne muhsinina, wa'annan su ne muhsinina. To yaushe zan zama muhsinan nan? In ka tashi neman muhsini, ihsanin farko an ta'budallaha ka annaka tarahu. Yaya a bautan Allah ka kai muhsini? Ihsani tsakaninka da ‘yan uwanka halittu, tun daga mamanka da babanka har zuwa kan dabbobin gari. Muhsini akwai wanda ya shiga aljanna saboda dabba. Kuma ma labari na nuna shi ɗin nan ma ba ma mutumin kirki ne ba, amma saboda kyautatawa dabba ya shiga. Na uku, kyautata sana'a. To yaushe ne zan zama cikin waɗannan da Allah ke ce musu muhsinai? Ba tilawa ce ba rau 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 ka zama muhsinin tilawa, inda ka buga. Dole ka zama muhsini bi ma'anar kalima. Tsakaninka da Allah, tsakaninka da halittu, tsakaninka da sana'ar da kake neman abinci. Tunda babban mutum wani ne wanda ke cin sana'ar hannunsa. Nawa kenan? Wannan ba za ku ƙirga su ba. Mata astagani billah, mata akunu minal muttaqi, mata akunu minal muhsini. Kaga daban-daban ne.
To kai mai karatun Qur'ani, a karatun Qur'anin ka abin da zaka dinga dubawa kenan ya mahaddaci. Baka wahala, Allah ya aje maka abun a cikin ƙwaƙwalwa. Mata akunu minal mutawakkili. Gaskiya ne ka dogara da Allah, ko ka dogara da iyayenka, ko ka dogara da gwamnati, ko ka dogara da wanda ka dogara da shi. Hudu ko, mata akunu minal khashi'in. Mu yanzu muna da alarammomin da zaka ce wane ban taɓa ga wane na kuka ba tun da nake. Ko za ka iya samu. Ce Allah ni dai na wane ya haddace Qur'ani an ban taɓa ganin sai na kuka ba tun da nake. Kai, Qur'ani bai dace da kai ba. Ko kai ne himaru ya hamilu asfara. Ban taɓa ganin wane na kuka ba. Ko ma in ka je ka ga ko kila babansa ya mutu, ko maman shi ce ta mutu, ko wani abokinsa da ya sami ya mutu. Amma a ce yau gashi tilawan Qur'ani ta sa ina kuka. Mala akwai mahaddatan haka. Abinda ana ce in ma an kana karatun Qur'ani idan kai kuka za a cire ka. Shi wannan wani shashasha ne, fita kawai. Ka faɗi. Ana buƙatar mai murya kala-kala, mai tirtsatsa. To yaushe zan zama khashi'i? Nawa kenan? Eh? Biyar? Ai masu kirgen sun yi kaɗan. Mata akunu min as-sabirin. Sabar bi ma'anar kalima. Kayi haƙuri akan bin Allah. Kayi haƙuri akan barin sabon Allah. Kayi haƙuri akan cutar da kai da ake akan addini baka bari ba. Ya ko zama na yi sai kana da haƙuri. In ɗaurin aure ya kawo ka yanzu, ka leƙa nan, ka leƙa nan, ka koma ka zauna, sai ka ga ya fara lilo. Me lilo? Wurin bai dace da shi ba. Bai dace da shi ba wurin. Amma bawan Allah, yaushe ne wannan zai zama a ce maka zai yi bacci? Ana irin wannan magana, ana irin wannan zamanin da wannan lokacin din, wanda ba ku ba mala'iku ma sun zo suna zazzaune ko suna tsaitsaye suna ji. Kai kuma ka kama bacci, sai ya zama tasha da ke. Ai wani ce aka ce masa kullum an fara karatu sun ji bacci ya dame ni. Ce to ya zan yi da kai, jaki ne kai. In ba jaki ba, wanne ne ana karatu ya bacci? Sai dai jaki. Dama ba saboda shi ake ba. Biyar kuka ce ku, mata akunu min as-sadiqin. Duk wa'ina sifofi suna cikin Qur'ani, ƙarshen ayoyi zaka same su. Duk wannan kowanne zaka kawo masa ayarsa. Ila akhir sifati alhamida wal khilal al-karima allati yusailu nafsahu mata yablughuha. Jama'a, tambaya daga gare ni wannan. Yanzu wanda wannan ne a zuciyarsa zai maka tunanin ɗinki? Ba ku ce kawai ba. Ba zai yi ba. Yace ina tunanin rigar da zai sa. Ina tunanin kuben da zai sa. Zai zauna ina tunanin takalmin da zai sa. Kai, me wannan tunani kaya bai dame shi ba. Amma Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wa huwa man yu'rafu bi husni tilawa. A cikin sahabbai shine mutumin da aka san shi da daɗan murya. Likitabillahi. Ruwiya annahu jama'a dina, jama'a alladhina qara'u al-Qur'an. Ya tattara mahaddata. Wa hum qaribun min 300. Sun kusa 300. Fa'azzama al-Qur'an. Ya girmama Qur'ani wa qala inna hadha al-Qur'an, shi Qur'anin nan, ka'inun lakum dhukhra. Kyauta ce gare ku. Ajiya fa Allah ya ɗauka ya ba ku. Dhukhra. Wa ka'inun alaikum wisra. Za su kasance, zai kasance nauyi a kanku. Wato fattabi'ul Qur'ana wa la yattabi'ukum.
Ku bi Qur'ani, kada Qur'ani ya bi. Ya za mu yi Qur'ani ya bi? Ya za mu bi Qur'ani? Ai malam, sai ka fassara. Mu bi Qur'ani irin wa'annan manya sun yi magana biyu su su fassara maka. Eh, fattabi'ul Qur'ana wala yattabi'ukum. Fa innahu man ittaba al-Qur'ana, wanda duk ibi Qur'ani ya makale wa Qur'ani, habata bihi ala riyadil janna. Ai zai saukar da shi cikin dausayin aljanna. Ka komai irin wancan tafakkurin a ruwan sanyi yana bin Qur'ani. Wa man ittaba'a al-Qur'an, duk wanda Qur'ani biyu shi, zakha bihi fi qafahu, zai hankada shi ta ƙiyya, fa kadhafahu fi nar. Ka san ko in kana da ko yara ne kuna wasa, wani biyo ka ti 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 ti, mallam in ya zo ya samu ƙiyya ka ya hankada, malaki ya zaɓe. To duk wanda Qur'ani biyo shi sai ya jefa shi a jahannam. Ku bi Qur'ani, kada Qur'ani ya biyo. Saboda haka nan ka kenan ku bi Qur'ani, duk abin da ya halatta ku aikata shi, duk abin da ya hana ku ja burki ka ku aikata. Wannan kun bi Qur'ani. Qur'ani ko zai sauka da ku, kun makale wa Qur'ani, zai sauka da ku gidan aljanna fakal. Ya hamil al-Qur'an, iyyaka an tura ya bi hamlihi. Ka shejinka kada kai girman kai, au kada ka yi riya. Ka dinga cika don za ka yanzu mutum ya haddace Qur'ani da aka tafiya yake canzawa. Tafiya yake canzawa. To ka kiyaye girman kai, a riya da Qur'ani. Aw ta takabbara shine takabburin fa tagumita ahada haqqahu, ka take haƙƙin wani shine gamdu dama ihtiqarun nas an ataka Allahu alquran. Wala khaira fika, ba albarka akan kan kai girman kai, illam yuhaddib alqur'ana khuluqaka, idan har Qur'ani bai gyara halayenka ba. Wa yuhabbibaka linnas, ya sanya ka ka kasance soyayye a wurin mutane. Mutane ba sun fi son menene ake ce masa, tawallaitu alaikum ko lastu bi khairikum, an dora ni kanku amma ban fi ku ba, amma ba sa son ka ce kai ka kowa. Wa yuhabbiban nasu ilaika, bal wa yanbaghi an tasjuda lillahi shukra an ataka Allahu alquran. Ya kamata kai sujada ga Allah, Allah ya baka alquran. Wa tahmaduhu sirran wa jahran wa zahiran wa batinan. Babu wanda Allah ya bashi arziki irin arzikin da aka baka. An ja'alaka min ahli alquran. Falam tahfazhu bi haulika wa quwwatika. Baka fa haddace Qur'anin wai da wayanka ba. Ka riƙe wannan, ka nace wa wannan, kana yi a tsaye, kana yi a zaune, kana menene, san ba wayonka ne ya fadda da kai Qur'ani ba. Wala bi farati da ka'ika, ba yawan kwakwalwanka ne ba. Wa quwwati sabarika, da ɗan karan haƙurinka. Bal bi haulillahi wa tawfiqihi wa i'anatihi. Da taimakon Allah da datarwar Allah ne ka same shi. Hunaka fa hunaka man yafuquka fi hadhihi sifat. Akwai wanda suka fika waɗannan fasaha da ƙwaƙwalwan da nashin fi hadhihi sifati kulliha wa lam tumakkinhu hadhihi alqudurat. Wannan ƙarfin daman da kita Allah bai yarda da shi ba, bai har da shi ba. Kulliha fi hibzi kitabillah. Fa aqil. Don haka nan ka gane maganan da ake gaya maka. Wa thammit, ka girmama ni'matallahi alaika. Wa alam annaka mumtahanun fiha. An jarraba ka, ana jarraba ka kan wannan Qur'ani. Fashkurillahi alaiha an wa addi haqqallahi fiha. Waliyara nasu fika, mutane su ga Akhlaqal Qur'ani a tare da kai. Wa sifatil mu'minina, da siffan mummunai. Wa siyyamal khashi'ina, musamman masu khushu'i. Fa ya'lamu biha, su san bi athariha, cewar Qur'ani ne ya mai da wani kaza. Min ahli alquran, innaka min ahli alquran. Wa in lam yajzimu annaka min huffaz kitabillah, amma sun ga asar. Ya hamil alquran, min haqqillahi alayka fi hadhihi an-ni'ma an tu'allima alquran. Nan fa dole ka yi haƙuri da masu neman alƙur'ani. Wajibinka ne ka sauƙaƙa ƙur'ani, ka nuna wa al'umma sauƙin haddan, ka fitar da dubarun haddan alƙur'ani, ka ga nan da ka mutu mutum nawa za ka haddata. A ce ka yi haddan ƙur'ani ka je ka kama shago, ai ka ci amanar ƙur'ani. Ka yi haddan alƙur'ani a ware ma shanu ka tafi kiwo, kai ka fi ƙarfin kiwon shanu, sai dai kiwon mutane. Dole su taro ma 'ya'yansu kai kiwonsu, a taro ma maza da mata kai kiwonsu. Manya kuma ba za a bakku a baya ba, ba abun mamaki ma ku fi yaran. Za ku kana da takabburan cewa zai zo wurin kai koya. Domin ganin wahalar Qur'ani duk zunubi na kan ku. Qur'ani yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Amma mutane su mamaki ya za a haddace Qur'ani. Wajibi ne ku mahaddata ku fito ku nuna mutane ba wahala. Ku sauƙaƙa abun, ku sauƙaƙa lokacin. Wata rana wani yaro ya bani, ya ƙarfafa min gwiwa akan haddan Qur'ani, ba wai ni in yi ba. Sai na ce musu, ya za a yi a ce a samu kwana 5 daga 6 zuwa 6 ba a haddace Qur'ani ba kwana 5, sai an haɗa da Alhamis da Juma'a? Wannan ba a shirya ba. Wannan irin karatu ne da ba zai yiwu ba a kwana 5 ɗin nan, sai a kwana biyun nan lokacin da za a saba wa Allah. Sai ce min gaskiya ne malam, na haddatar da yara a kwana 2, a kwana 2 a shekara ɗaya. Alhamis da Juma'a da nake zuwa inda nake a caɓa, a nan na haddatar da su a shekara 2, na haddasa su Qur'ani sun haddace. Na ce to kaga wa'annan masu kwana 5 ba malam ba sa karatu. Ba saboda Allah suke ba, babu zil ɗin karantar da Qur'ani, babu burin su ga an yi haddar Qur'ani. Ba wai maganar duka ne ba, ba maganar menene ba, a'a. Kai ka san irin dabarin da za ka yi, sihirul halal, ka yi amfani da shi ta inda za ka juyo yara wurin haddan Qur'ani, har a dinga complain da kai. Ana ce duk mai Qur'ani nan yaran nan ba wanda suke ganin girma sai shi. Ce to ya zan yi, littafin Allah ne. Ya haka wata rana wata yarinya a ajin akwai malaman Qur'ani, makarantar haddace. Akwai menene, amma ran da yarinyar ba ta da lafiya, uwar sai ta rubuto takarda zuwa ga malamar turanci. Yau ɗalibarki ba za ta samu dama zuwa ba, jikin ba lafiya. Ka duba. Ba a kaga wannan malamai ba su yi abin da ya cancanta ba. Zuwa ga malamar turanci. Ba ma zuwa ga hukumar makaranta ba. A'a, yarinyar ta malamar turanci ne. Zuwa hukumar makaranta, yau wance ba za ta samu zuwa karatu ba, jikin babu daɗi, a'a, zuwa ga malamar turanci, saboda mai turanci tana koyarwa, tana kula da 'ya'yan, tana rungumar su, tana wane ne ɗinsu, har ba su san kowa ba sai malamar turanci. Saboda haka nan yakki ba za ta zo ba, ɗalibarki ba za ta samu zuwa karatu ba. Sai kaga ko 'yan Qur'ani kun ji kunya. Wanda irin wannan ya kamata ce an rubuto duk da wasiƙa ba daidai take ba zuwa ga malamin Qur'ani, Yau wance ba za ta samu zuwa ba balle ta ba da hadda, cikin ba lafiya tana kwance asibiti. Sai ku malaman Qur'ani dole ku kishi. Ya aka yi haka? An san malamar turanci na koyarwa, ba a san malamin Qur'ani ba. Ba a san malamin fiqh ba. Fiqh ne je kana yi ka. Ba a san malamin insha'i ba, ba a san malamin larabci ba, ba a san malamin kaza ba. Ko saboda iyaye ga abin da suke so. Ai in haka ne sai aka yi yarinya ba akwai makarantun boko na ƙololuwa ba. An fisgo yarinya an kawo muku ita, amma a haka an biyo ku har gida an ƙwace. Wannan yaƙi ne na ƙwaƙwalwa, ba yaƙi ne na doke-doke ba. Aikin ta zuwa kai a ce kai ne ka je makarantar boko, ka je ka shiga ciki, ka ja hankalin yara duk inda aka buga a ji Qur'ani, sautin Qur'ani na wai makarantar nan ba wani karatu da sai Qur'ani. Ce to ya zan yi da shi, littafin Muhammadu ne mai mai. In littafin ku tare ku hana ni, ce an hana wa Annabi Muhammadu littafinsa. Ana ba malamai shiga ciki. In kun ji akwai yar hadda, bari in ba ku, ka ba su haddar da za su ji daɗin kawowa, ka san irin uslubi da nishaɗi da nishaɗatu da za ka zo ka ba waya. A ce in ba ka nan, da zarar malami bai zo ba, malamin Qur'ani shigo, ba malamin ba zai zo ba. A'a, malamin ya gama syllabus ɗinsa, da Allah ka shigo ka yi mana mu zo mu ba da hadda kaza. To malamai ba kishi. Yawan yaƙin da ake, ana yaƙi ne da ilimi. Kowa ya ɗaga nashi, kowa ya ɗaukaka nashi. In kana iya ka juyar da mutane zuwa ga naka. Kafin ku ƙarshen ta sai ka ji complain na zuwa. Amma kaga wa'in taso sun iya isarwa, sun iya gabatarwa. Wani irin koyarwa aka yi musu har da suka zo su za su iya ɗaukaka nasu? Ku kuma ba ku iya ɗaukaka naku ba. In an magana ku yi fushi. To yaya za a yi? A wannan harka ba ta fushi ba, harka ta wayo ce. Harka ta gazawul fikiri ne. Ya za a yi ka ja hankalin ɗanka, ka nuna masa addini shine ƙololuwa, masu addini su ne ƙololuwa, sauran duk abin da ake yi ladan ganin ido na rayuwar duniya ake yi. Sai wannan malaman da ke da abun nan. Ina fasaha ku ta tafi, kuna matasa, kuna yara, kuna menene, ku ake yayi, ku ake kaza, kuma ce kun kasa aikin ku. Sai nuna mulki? Ko nuna me? Kai, bisa lizalimi na badala. Da haka hamilul Qur'an ne ya kamata ya iya tarbiyya, ya iya jan hankalin mutane. Yaushe za ku bari a ce wanda ya karanta Aristo ya fi ku fasaha? Aristo ne fa, Aflaton, Sakarat, su Farabi, su wane ne, su wane ne, su ne suka fi ku fasaha. Ba maganan, ai kai in ka ga ba ma maganan duka. Wani ne maganan duka, da su dabaro za ka zo kai musu su dabaro, ba fa magani ne ba, kada wani yi min sharri. Yace rubutu aka yi aka ba su, mai ne wace ba wani magani. Baki ne magani. Sihirul halal ne. Saboda ka hamil Qur'an min haqqillahi alaika fi hadhihi an-ni'ma an tu'allima al-Qur'ana man ihtaja ila ta'limihi. Ai wanda bai da buƙata ma yau kaje ka tallata masa ba. Ai kai zaman da kake ya kamata ƙwaya daidai kake samu duk ayoyin Qur'ani 6,000 ne da kaza da kaza da kaza. Kullum da za ka yi ɗaya nan kana ga shekara ka nawa ya rage, ai za ka iya yin kaza kai. To inda rabo ba ka kai. Kada ka ga kila bayan za ka mutu ba. Qur'anin na iya sa kwakwalwarka ta tsaya gyam. Wanda ka ga ya lankwashe, ya damalmale, ya yi wane ne ma da ya yi wasa da Qur'ani ne. Amma wanda ya haddace Qur'ani, Allah bai bashi rikice ba. Saboda haka nan mai yake da suna wato zakkira bi qimati tilawatihi. Ka dinga kawo masa kiman karanta shi daidai gwargwado, kada fa a san kuma kana yin kamfen ɗin da yawa. Wata yasiri hifzihi, ka nuna mutane haddan ba wahala. Kuma gashi ka haɗa tun yanzu ɗin nan a samu mahaddasa a ciki. Hifzihi, Allah ne zai biya ka wannan.
Manzan su wancan in kai bijinta gwamnati za ta yi maka kyauta, za a baka, kai kuma ka jira babban gwamnati ta yi maka kyauta. Ka roƙa daga da ya Allah, ka ni kuma ka bani haƙuri, ka bani cijewa Allah, ka bani jurewa, ka bani kaza, ka cire min tunanin wani a zuciyata, tunanin wani abu a zuciyata, ka dawo min da tunani na wurin ka kawai. Hibzihi man zanna zalika aw tawahhama, ko mai ɗauka haddan da wuya. A amran asira, sau nawa na sha ganin yara suna haddasa ba ni na koma, zan koma islamiyya kawai. To wannan ce ma ina hadda ya koma islamiyya, mala akwai gajiyawa wurin koyarwa. Bai samu masu shajja'a ba, masu tashji'i. Ko kwanan nan wani ya zo ɗaki na yi min yari, ya ce to ashe haka ake yi. Wani yaro aka sa masa aiki, aka sama masa aiki, to aikin na da wahala, duk da aikin zai samu, yaron na juye shi ba su. Shi kaza zai koma, shi kaza zai koma, sai ya ce ba komai, a haɗa ni da shi. Ai akwai yadda za a yi masa zai so aiki. Na so ba magani zai bashi ba, ba dukan shi zai yi ba. A'a, ya ce akwai yadda za a yi, za a sa masa son aikin da kansa zai zo ya nema. Ba komai, ban sunan shi. Haɗa ni da wanda zai haɗa ni da shi. To a ce muku mutum ya daina karatun Qur'ani ya bar hadda, sai a bar shi kawai ya tafi. Ba tsare shi za a yi ba, da kansa zai dawo. Kai, ma'ana haddan nan za ta yi, na tafi na gama abun duk bogi ne, na ga duk bogi ne, na dawo hadda na zan ce to ya rige maka aula laka. Mu ne fa za mu ɗaga wannan addini matasa, aikin ku ne fa, ku janyo hankalin ƴan uwanku, tun da tsofaffi yanzu ba yawa wurin koyarwa. Don an tattara su an ajiye a gefe, kuɗi suke nema, ƴan siyasa sun shiga siyasa. Suna can suna bin ƴan siyasa. To ku kuma da kuka zauna ɗin nan, ai amfani da ku, ku yi amfani da rayuwarku da ƙuruciyarku, wallahi Allah ba zai tabar da ku ba. Allah zai tsare ku. Allah zai buɗa muku ɗan abin da za ku ci, in ma bai ba ku abinci ba, ku roƙi Allah ya ba ku jurewa. Ya ba ku jurewa. Walitakun namuzajan lil ilmi, ainihin ko tawakkumihi, litakun musbiha ko misbahan, ka zama fitila yudhi'u haythu ma halla aw irtahala. Ya zama ka zama fitila duk inda kake. A nan kana makaranta fitila, mutane na ta neman ka taimake su, ka je ka jira a garin ku yaya. Ai nan za ka kunna fitilan sosai. Kada ji a tare ka da kaza, a tare ka da kaza. Kai, hatta yanzu ana iya baka auren da za a dakusar da kai. Gaskiya ne, yaro an za ma aure kai da ma aure da sauran zai fi ɗan sauƙi sauƙi, amma wallahi ba wai ɗan gare ba zai yi. Sai ka ɗebo wanda zai hana maka karatu. Su mutanen farko ai suna cewa idan mutum na ganiyan karatu aka yi masa aure aka ce an haɗa shi da kura. Kura. Ko Abdullahi? Ha? Me kura mace tilawar gani. In kana da izifi 40, ka zo gida aka ji ka kwana tilawa, washe gari ka kwana tilawa, an kashe wuta kawai ayoyi ake ji suna ta zuba, sai ka ji ana, sai ka ga ana miti. Ai wance ba ta nan, to ai ya kamata a je a sami wance, akwai ƴar gidan wance yanzu ta balaga, yanzu abin da ya kamata kada a bar abin nan ya lalace. Ka fara jin haka, to ka tafi gida ba sallama. An ko ka sake ka yi sallama, tun da kai ba za ka saba iyayenka ba. In aka ce ma an haɗa kaza shi kenan, kashin ka ya bushe. Yanzu nan daga 40 sai ka ga abun ya fara lalacewa, sai ka koma tilarar buzuzu. In ka ɗauko aya ta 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 sai ka dinga can ka kulle. Tsakiyar babu. To tun ana na buzuzun ana ce sai malam za a wuce gaba ɗaya. Daga ta ɓaci. Kura ta jama'a. Amma dai in ka san ba za ka haƙuri ba, ka yi auren ka, ka karɓa. Ka karɓa ka dage. Za a iya yi. Ka dubi irin su shagidi, irin artabu da aka yi da shi. Ba fa na koya muku ne ba. Eh, duk wanda ya tashi zai bai aure ba to a yi masa. Ya karɓa. Amma ya dage. Sai kada ka karɓa ka langwaɓe. A wayi gari Kuran nan ta yi wadaƙa da kai, ta yi ma kata-kata, ta tsinka abin da kake da shi. To Allah kiyaye. Walitakun namuzajan lil ilmi, ka zama misali a ilimi, wal wa'i tazudu an hiya. Sun fara tasowa daga can suna dawowa, ni ma ina son haddace Qur'ani, ni ma ina son haddace Qur'ani, sai ka bani da dama. To babu ilimi haddan ba shi da amfani. Dole ne ka ja hankalin su zuwa kada ya zama haddan zalla, kai mata iyaka. Allah ka taimake mu. الحمد لله رب العالمين، له الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، كبارا وصغارا، ذكرانا وإناثا، هذه بعض مزايا وفضائل حفظ كتاب الله. ألا وإن الفرصة لا تزال متاحة لمن فاته الركب في سني عمره الأولى، فلا حد للحفظ وإن كان في زمن الصبا أولى وأحرى بالثبات. ولكن التاريخ يثبت والواقع يشهد بأن مجموعة من الناس حفظوا كتاب الله على كبر. إنها الهمة الصادقة والعزيمة القوية والاستعانة بالله وحده تذلل الصعاب وتجعل العسير سهلا والمستحيل أمرا واقعا. فجدوا معاشر المسلمين في طلب كتاب الله وحفظه، واحرصوا معاشر الآباء والأمهات على تنشئة أبنائكم وبناتكم على حفظ كتاب الله والعناية به. فمن أسرار القرآن وإعجازه أن الصبي قد يتهيأ لحفظ كتاب الله وهو بعد لا يعرف للحروف شكلا، ولا يملك من اللسان العربية إلا كلمات محدودة، ثم ما يلبث زمنا إلا وقد حفظ كتاب الله. معاشر المسلمين، لا يغب عن بالكم وأنتم تحاولون حفظ كتاب الله أو تحفيظه لأولادكم أن تذكروا قوله تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يقول القرطبي في تفسيره رحمه الله هذه الآية: أي سهلناه للحفظ وأعنا عليه من أراد حفظه، فهل من طالب لحفظه فيعان عليه. A taƙaice, bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan du'a'i, ‘yan uwa musulmai, kira ne manya da ƙanana zuwa wajen maza ne da mata. Hadhihi ba'd mazaya Alqur'ani ko haddan Qur'ani, wasu bambanci ne da Allah yi wa Alqur'ani da shi, wa fada'ilu hifdhi kitabillah. Ala wa innal fursa, dama na nan, ka daina ganin da wahala.
Rabi masu ɗalibai. La tazalu mutaha, dama tana nan liman fatahu rakabu fi sinni umrihi al-ula, wanda bai samu haddacewa ba. Fala hadda lil hifzi wa in kana fi zaman siba aula, ya fi daɗi a zamanin ƙuruciya wa ahara bisabati. Manya an sun ga dama suka dage, ya kamata masallacin nan su gwada misali. Yan yaran nan da suke zuwa suna mana hadda, wanda ya ɗauko nuni a baiti kaza, wanda ya ɗauko kaza ya haddace, wanda ya ƙyale ko akai. Tsofaffi tsofaffi, ku mu tashi kawai. Za mu tadda su. Mu wuce masu abin da ba su da dubara. Za su tafi yawo, kai kai ka zauna ka ɗauko ka dinga yi, ka dinga yi, ka dinga yi, sai an fara yaga musu tukuna. Nan gaban aka kawo hadda, idan yaro ɗaya yi sai a ce to dattijo yi, saboda a samu a dakushe hadda. Ba a dakushe su daina yi ba, su daina mana yanga suna ɗaga kai. Dagewa za a yi, za a yi hadda, a nuna musu amru mumkin. Walakin na tarihi yuthbitu, tarihi na tabbatar da wal waqi'a ma, rayuwar ma ta tabbatar ita kanta, yashhadu bi anna majmu'atan minan nas, akwai tarin mutane hafizu kitab Allah ala kibari, su da girman su suka haddace Qur'ani. Innaha al-himma, himma ce kawai as-sadiqa, wal azimatul qawiyya, wal isti'anatu billah, da neman Allah taimako, wahdahu tudhallilu as-si'ab, wannan na sauƙaƙa abu mai wahala, wa taj'alu al-asira sahlan, wal mustahila amran waqi'an mumkinan. Fajiddu ma'ashar al-muslimina fi talabi kitabillahi wa hifzihi. Wa harisu ma'ashar al-aba'i wal ummahati. Iyaye, in wancan ya sutale ku daɗa himma. ‘Ya'ya na nan, mata da maza, uwaye mata da uwaye ubanni. Ka ɗauko ko ɗan wani ka samu ka haddace shi, da ba ladan zai shafe ka. Wal inayatu bihi. Fa min asraril Qur'an, daga cikin sirrin Qur'ani wa ijazi anna sabiyya qad yatahayyu li hifdhi kitabillah. Yana iya haddace ba littafin Allah, wa huwa ba'du la ya'rifu lil harfi shakalan. Hatta wasu bai sani, bai iya haɗa baki ba, ma ga Qur'ani kamar ruwa. Ana samun haka. Wala yamliku min al-lisan al-arabiyya illa kalimat. Larabci ya wuce kaifa asbahta, kaifa al-hal, alhamdulillah. Shikenan, daga nan an kai gaba. Masu muka ma ƙarshen ta yana neman ya zama mushkila, ya ismi fulan. To haka ana wucewa larabcin ya tsaya. Illa kalimatin mahduda. Thumma ma yalbasu, ba zai daɗe ba zamanan illa wa qad hafiza kitab Allah. Ai haddan ma wanda bai iya larabci ba kusan a wanda yake haddace haɗigon. Haɗigon wannan ɗigon kaza ne, wannan ɗigon kaza ne, wannan guda kaza ne Alƙur'ani. Ma'asharal muslimin, la yaghib an balika. Kada wannan ya ɓace ma a tunaninka wa antum tuhawiluna hifza kitabillah aw tahfizihi, ko haddatar da shi lil auladi aw li auladikum, aw tadhakkaru qawlahu ta'ala wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kaga nan yana nuna ba ma fa Qur'anin kaɗai ba, hadda ma'anan shi. Imam al-Qurtubi rahimahullah yana faɗi a tafsirinsa a wannan aya, ai sahalnahu lil hifzi, mun sauƙaƙe shi ga haddacewa, wa a'anna alaihi, mun taimaka akan haddar man arada hifzahu. Fa hal min talibin lil hifzi fa yu'anu alaihi? Ko akwai mai neman hadda Allah ya taimake shi akai? Ku shiga ciki ku gaya wa Allah, Allah zai sauƙaƙe shi. Allahumma yassir lana hifza kitabik wa a'inna ala tadabburihi wal ilmi bihi wal amalu bi muqtada. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma hakkimhu fina wa fi jami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والهرم والمأثم والمغرم، ومن فتنة القبر وعذاب القبر، ومن فتنة النار وعذاب النار ومن شر فتنة الغنى، ونعوذ بك من فتنة الفقر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.